Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake jamewa da ku a shirin Dandalin Hikayoyi. Wancan satin ba mu samu mun kawo muku hikayan nan, ƙayatacciyar hikayan nan da muke karanta muku ba, wato hikayar Birnin Duwatsu. Amma Allah yadda wannan satin za mu kawo muku duk da na wancan satin da na wannan satin, inda ma a nan gaba ɗaya za mu kai ƙarshen wannan hikaya. To kada ku manta kuna sauraron hikayan daga bakin ni Shuraihu Usman a nan tashar Hausa Novel TV. Hikayan Abdullahi ɗan Falilu da ‘'yan uwansa. Wannan baƙo da ya zo ga mutanen wannan gari ya ɗaga hannuwansa sama yana cewa, Ya Ubangiji na, gare ka na dogara, da kai na amince, ka amsa kirana bisa ga waɗannan mutane fajirai suna cin alherinka kuma suna bautawa waninka, ya abin gaskatawa, ya mai tilastawa, ya mahaliccin dare da rana. Na roƙe ka ka juyar da waɗannan mutane duwatsu, cewa kai ne mai iko, wani abu baya gajishe ka, kai ne mai iko akan komai. Nan take Allah ya shafe su koma duwatsu. Amma ni, yarinya ta cigaba da ba labari, tun sa'ad da na ga gunkin ubana bai yi magana ba, kuma bai kare kansa ba daga zungura, sai na runguma, sai na yadda nawa gunkin, sai na rungumi addinin Islama cikin zuciyata, don haka abin da ya same su bai same ni ba. Yayin nan wannan mutum ya zo kusa da ni ya ce, ki yi murna da biyar tafarkin Allah mai girma ɗaukaka, ya maimaita mini kalmar shahada, ya horar da ni addinin Islama a lokacin ina addinin Islama. A lokacin ina 'yar shekara 7, yanzu kuwa na cika shekaru 30. Bayan na karɓi kalma daga gare shi, sai na ce masa, ya shugabana, ta dalilin addu'arka an shafe mutanen wannan gari sun koma duwatsu, ni kaɗai na tsira saboda na rungumi addinin Islama daga gare ka. Yanzu kai ne malamina, ko za ka gaya mini sunanka, ka tsare ni da taimakonka, ka samar mini da abin da zan ci? Ya amsa mini, sunana Abul Abbas Halliru. Yayin nan ya dasa mini itaciyar rumana da hannunsa, ta girma cikin lokaci, ta yi ganye, ta yi hure, ta saki 'ya'ya, ɗan rumman ɗaya ya faɗo. Halliru ya ce mini, ɗauki ki ci daga abin da Allah ya azurta ki da shi, ki bauta masa da gaskiya. Ya sanar da ni sharuɗɗan musulunci da sharuɗɗan sallah da tafarkin ibada. Ya sanar da ni karatun Ƙur'ani. Yau shekara 23 kenan ina bautawa Allah a wannan bigire. Cikin kowace rana sai itaciyar rumman ɗin nan ta jefo min da ɗaya wanda nake ci. Kowace Juma'a Annabi Halliru, amincin Allah ya tabbata a gare shi, yakan zo wurina. Shi ne ya faɗa mini sunanka, ya kuma yi mini bishara da zuwanka. Ya ce idan ya zo gare ki, ki girmama shi, kada ki saɓa wa dukkan abin da ya ce miki. Zai kasance miji a gare ki, za ki kasance matarsa, ki bi shi ku tafi inda duk yake so. Ina ganin ka na shaida ka. To ka ji labari ya labarin mutanen wannan birni. Wassalam. Daga nan sai ta nuna mini itaciyar rumman, na ga ɗaɗaya itaciyar rumman, na ga ɗaɗaya a jikinsa, ta ciro shi ta ci rabi, ta bani ni ma na ci. Ban taɓa cin ɗan rumman mai zaƙi da daɗi ba da gamsarwa kamar wannan ba. Yayin da na gama cin rumman sai na tambaye ta, shin kin amince ki zama mata a gare ni, na zama miji a gare ki kamar yadda Sheikh Halliru ya faɗa? Kuma za ki amince ki bi ni zuwa garinmu Basra inda za mu zauna tare? Ta amsa min, na'am, insha Allahu zan yi maka biyayya akan dukkan abin da ka buƙata, muddin bai saba wa Allah ba. Muka yi alƙawarin aure da juna. Daga nan sai muka shiga taskokin mahaifinta, muka ɗebi dukiya sassauƙa amma mai tsadar gaske. Sa'an nan na ja ta da sauri muka koma wurin da na bar abokan tafiya ta tare da ‘yan uwana. Suna gani na sai suka ce, ina ka tafi ka daɗe haka? Ka sa hankulanmu na tashi. Madugun jirgi ya ce mini, ya tajiri Abdullahi, bayan tafiyar ka iska ta yi mana kyawu, amma saboda rashin ka kusa muka kasa tafiya. Na ba su haƙuri, sa'an na ce musu sai mu tafi yanzu. Na nuna musu abubuwan da na samo, na ce musu, kun ga abubuwan da na samo yayin da na shiga cikin wancan birni. Na so a ce kun biyo ni da kowannen ku ya sami dukiya mai yawa. Suka amsa mini, mun rantse da Allah da mun bi ka da ba za mu iya shiga fadar sarkin nan ba. Na dubi ‘yan uwana na ce da su, kada ku damu, duk abin da na samo za mu raba shi tare. Sai na kasa dukiyan nan gida huɗu, na ba ‘yan uwana kashi biyu, madugun jirgi kashi ɗaya.
Ni kuma ɗauki kashi ɗaya. A cikin nawa rabon kuma na ɗebi wani abu na baiwa shauran matuƙa jirgi da bayi da ke tare da mu. Suka yi ta murna suna sanya mini albarka. Dukkan mutane suka gode mini, sai 'yan uwana ne kaɗai ba su gode ba. Sai dai na ga sun ƙibci idanu, sun ƙibci juna da idanunsu. Ban san abin da suka ƙulla ba. Da na ga haka sai na ja su ga jikina na ce musu, na ga kamar abin da na baku bai ishe ku ba. Ku yi haƙuri, kada ku dami kanku don wannan. Ku sani cewa dukiyata duka taku ce. In yanzu na faɗi na mutu babu mai gadonta sai ku. Na yi ta rarrashin su ina ba su magana. Yayin da lokacin tafiya ya kusa, sai na shirya wa 'yar sarki tanti a cikin jirgin nan, na aika mata da wani abu da za ta ci. Ni kuwa na zauna tare da 'yan uwana muna hira har suka tambaye ni, ya ɗan uwanmu, me za ka yi da wannan yarinya sarauniyar kyawawa? Na amsa musu, ina nufin in aure ta da zarar mun isa Basra. Zan shirya gagarumin biki domin wannan aure. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce mini, ya ɗan uwana, gaskiya yarinyar nan kyanta ya shere ni, kuma na ji ƙaunar ta mamaye mini zuciya, ka aura mini ita mana. Ɗayan ma ya amsa mini, ni na fi cancanta na aure ta saboda wutar santa da ke ruruwa a cikin zuciyata. Na dube su na ce, ku sani 'ya'yan uwana, mun riga mun ƙulla alƙawarin aure tsakaninmu. Idan na aurar da ita ga ɗayanku, haƙiƙa za ta zarge ni da karya alƙawari. Ba ta yadda ta baro garinsu ba sai da na rantse mata zan aure ta. To ta yaya kuma zan aurar da ita ga wani na? Duk irin son da kuke yi mata nawa ya ninka naku. Ina iya ba ku komai amma ban da ita. Ku bari idan mun isa Basra lafiya ku nemo 'yan matan da kuke so ko 'yan gidan wane ne, ni zan biya sadaki cikin kuɗina a ɗaura mana aure lokaci guda. Mu shiga ɗakin amaranmu a dare ɗaya. Daga nan ba su sake cewa komai ba. Na zaci ko sun haƙura ne. Bayan mun huta a wannan wuri kuma mun samu ruwa mun yi guziri, sai muka shiga jirgi muka karkatar da goshinsa zuwa Basra. Kullum sai na aika wa 'yar sarki da abinci da nama da abin sha a cikin tentinta. Ita ba ta fitowa waje, ni kuma ba na kwana inda take, sai dai na kwanta a tsakanin 'yan uwana. Haka muka ci gaba da tafiya tsawon kwanaki 40 har muka fara hangen Basra. Muka yi murna da ganin haka. Na riga na saki jiki da 'yan uwana, ba na tsammanin wata mugunta daga gare su. Ashe su sun ƙulle ni a cikin ransu. Wa ya san abin da ke ɓoye ban da Allah? Ran nan da dare ina bacci, barcin ko ya yi min nauyi sosai. Sai na ji 'yan uwan nan nawa sun riɗe ni, ɗaya ya riƙe ƙafafuna, ɗaya kuma ya riƙe hannuwana. Ashe sun riga sun yi ishara su jefa ni cikin bahar saboda 'yar sarkin nan. Yayin da na sami kaina a hannunsu, sai na tambaye su, ya 'yan uwana, don me za ku yi mini haka? Suka ce mini, kai wawa, don me kai jayayya da mu akan mace? Saboda ita za mu jefa ka cikin bahar ka halaka. Idan ka je can sai ka auri hurul aini. Suna rufe baki sai suka yi majaujawa da ni suka ƙunduma cikin ruwa. Ko da Abdullahi ɗan Falilu ya kawo nan da labari, sai ya dubi karnuka ya ce, haka aka yi 'ya'yan uwana? Suka sunkuyar da kai suna lamshe idanu domin gaskata abin da ya faɗa. Halifa ya mamaki gayan mamaki. Abdullahi ya cigaba labari ya ce, ya shugaban muminai, yayin da suka jefa ni cikin bahar sai na nutse ƙasar ruwa, amma sai raƙuman ruwa suka ɗago ni sama. Kafin na yi wani ƙoƙari na ceton raina, ba zato ba tsammani sai ga wani ƙaton tsuntsu girmansa kamar mutum ya sure ni daga cikin ruwan nan ya yi sama da ni cikin iska. Nan take na suma. Yayin da na farfaɗo na buɗe idona sai na ganni cikin wani soro mai maɗaukakin gini da ginshiƙai manya-manya, adantacce da zane-zane da launuka iri-iri, ga kuma kuyangi sun kewaye ni. Kowacce ta haɗa hannayenta bisa ƙirji. A gabana kuma wata kyakkyawan mace ce zaune bisa karaga ta jan zinare, adantacciya da duwatsun lu'ulu da yaƙutu. Ta sanya wasu tufafi masu tsananin haske har suna kashe ido. Ta ɗaura wata ɗamara ta jauhari a ƙugunta wadda kuɗi ba sa iya sayanta. Bisa kanta kuma da kambi na sarauta har rubi uku. Sai na ga tsuntsun nan da ya ɗauko ni ya yi girgiza, nan take ya koma yarinya kyakkyawa mai tsananin haske sai ka ce rana. Da na ƙura mata ido sai na shaida ta, ita ce macijiyar nan da na kuɓutar daga ƙaton maciji a saman dutse. Sai na ji matar da ke zaune bisa karaga ta tambayi wadda ta shigo da ni, me yasa kika shigo mana ɗan adam nan? Ta amsa mata, ya mahaifiyata, shi ne wannan da nake baki labari ya kuɓutar da ni daga cin mutunci. Sai ta juyo gare ni, ka san ni? Na amsa mata a'a. Ta ce, ni ce macijiyar nan da ka kuɓutar daga hannun baƙin kumurci a bisa dutse wadda ya yi niyyar keta mini haddi ka kashe shi. Na ce mata ni farin maciji kawai na gani da kuma baƙin macijiya. Ta ce, ai ni ce farin macijin, ni 'yar sarkin jajayen aljanu ce, Sarki Ahmadu, sunana Sa'idatu.
Wannan da ke zaune mahaifiyata ce, sunanta Mubarakatu, matar sarkin jajayen aljanu. Baƙin macijin nan da ya so ya keta mini haddi kuma wazirin sarkin baƙaƙen aljanu ne, Sarki Aswadu, sunansa Darfilu. Wata rana ya ganni sai ya afku cikin sona, ya nemi aurena ga mahaifina, sai mahaifina ya ce da shi, kai ba kowa ba face waziri, ta yaya za ka nemi 'yar sarki? Da ya ji haka sai ya fushi da mahaifina, ya ɗauki alwashi sai ya keta min haddi, wai don ya fanshe fushin abin da mahaifina ya ce masa. Tun daga ran nan ya soma biyar sawuna yana neman sa'ata. Wata rana sai faɗa mai tsanani ya rincaɓe tsakaninsa da mahaifina. Mahaifina ya so ya kama shi ya kashe, amma da yake ja'iri ne sai ya sulluɓe. Duk irin tarkon da mahaifina ya ɗana masa sai ya tsallake, har mahaifina ya gaji ya saduda. Ni kuma sai ganin haka sai na riƙa canja kama duk lokacin da zan fita waje, wai don dai in ɓadda idon wazirin nan a kaina. Nakan juya siffar dabbobi iri-iri masu launi daban-daban. Amma duk irin siffar da na canja sai ja'irin shi ma ya juya irinta da bambancin launi. Nahiyar duk da na tafi sai ya shaƙi ƙamshina ya isko ni can. Na wahala ƙwarai garin guje masa. Daga ƙarshe sai na juya siffar macijiya fara, na tafi dutsen da ya ganni, shi kuma sai ya juye kumurci baƙi ya bi ni can, na afku cikin hannunsa. Muka riƙa kokuwa da shi har ya rinjaye ni, ya yi niyyar keta mini mutunci, sai Allah ya kawo ka wurin. Ka fashe masa kai da dutse, ka kashe shi. Bayan ka kashe shi sai na juya kyakkyawan mace, na yi maka godiya, sa'an nan na yi alƙawarin saka maka da alherin da ka yi mini, domin babu mai tozarta alheri sai 'ya'yan zina. Yayin da na ga 'yan uwanka sun ha'ince ka sun jefa ka cikin bahar, sai na yi gaggawa na tsame ka. Babu makawa ga uwata da ubana su karrama ka bisa ga alherin nan da ka yi mini. Aljana ta dubi uwar ta ce, ya mahaifiyata, ki karrama mishi gwargwadon ƙoƙarinsa da yi na kuɓutar da ni daga cin mutunci. Sarauniya ta dube ni ta ce, maraba da kai mutum, lale marhabin, haƙiƙa ka cancanci karramawa daga gare mu. Ta sa aka kawo mini wata irin riga kanwaziya wadda kuɗi ba sa iya saye, da taska guda ta lu'ulu da jauhari, ta kuma ce, ku kai shi ga sarki. Aka kai ni fada gaba ga sarki, na gan shi zaune bisa karaga, marɗai da askarawa sun zagaye shi. Da na dube shi sai tufafin da suka kashe mini ido saboda jauharin da ke gare su. Yayin da ya ganni sai ya miƙe tsaye, fadawa duka aka miƙe domin girmama sarki. Ya tare ni da murna, ya yi min lale marhabin, ya karrama ni gayar karramawa, ya yi mini kyauta mai tsoka. Sa'an nan ya ce, ku mayar da shi ga 'yata, ta mayar da shi inda ta ɗauko shi. Suka mayar da ni ga yarinya Sa'idatu, ita kuma ta ɗauke ni duk da dukiyata ta kaɗa ni cikin iska. Wannan shine abin da ya kasance tsakanina da 'yar sarki Sa'idatu. Amma abin da ya faru ga madugun jirgi shine, yayin da 'yan uwana suka jefa ni cikin ruwa, sai ƙarar faɗa ta farkar da shi, ya zo ga 'yan uwana tambaye su, ƙarar mece na ji kamar wani ya faɗa cikin ruwa? Sai 'yan uwana suka fashe da kuka, suka riƙa tafa hannuwan suna bugun ƙirjin, suka ce wa madugu, kai can mu da rashin ɗan uwanmu. Ya tashi cikin gigin bacci yana nufin gusar da lalura. Sai ya tafi gefen jirgi ya tsuguna, ƙafarsa ta zame ya faɗa cikin ruwa. Suka kwashe dukiyata duka, amma sai rigima ta kaure a tsakaninsu game da yarinya. Kowa na cewa ni zan mallake ta ba kai ba. Suka yi ta jayayya a tsakaninsu, suka manta da ɗan uwansu da suka jefa cikin bahar. Baƙin cikin da suke yi game da shi ya yaye. Dama baƙin cikin na fuska ne kawai, bai kai ciki ba. Suna cikin wannan hali sai Sa'ida ta sauka da ni a tsakiyarsu cikin jirgi. Abdullahi ɗan Falilu ya ci gaba da baiwa Halifa labarinsa. Ya ce suna cikin wannan hali sai Sa'ida ta saukar da ni a tsakaninsu cikin jirgin. 'Yan uwana na ganina sai suka rungume ni suna murna, suka ce, ya ɗan uwanmu, yaya aka ka kuɓuta? Wallahi zuciyoyinmu sun ɓaci da nutsewarka. Sa'ida ta buga mun tsawa ta ce, da kuna son sa da gaske, da kun damu da shi, da ba ku jefa cikin ruwa ba. Yanzu sai ku zaɓi irin mutuwar da kuke so. Ta damƙe su da niyyar ta hallaka su. Suka yi ƙara suna cewa, ka cece mu ya ɗan uwanmu. Na ji tausayin sai na shiga tsakanin na cewa yarinya, ina roƙon alfarmanki kada ki kashe mini 'yan uwa. Babu makawa in kashe su, ta ce, domin su maha'inta ne. Na ci gaba da roƙonta ina lallashi har sai ta haƙura ta ce, saboda kai ba zan kashe su ba, amma zan sihirce su. Tana faɗin haka sai ta ɗauki kasko ta ɗebi ruwan bahar, ta yi magana bisa ga ruwan da zancen da ba a fahimta. Da ƙarshe ta ce, ku fita daga wannan sura zuwa ga surar karnai. Ta watsa musu ruwan, nan take suka zama karnuka kamar yadda kake ganin su yanzu ya halifan musulmi. Sai Abdullahi ya juya ga karnuka ya tambaye su, shin haka aka yi 'ya'yan uwana?
Karnuka suka sunkuyar da kai suna lumshe idanu domin gaskata abin da ya faɗa. Ya ci gaba da labari. Sai yarinya ta ce wa mutanen da ke cikin jirgin, "Ku sani cewa Abdullahi ɗan Falilu ya zama ɗan uwana, zan riƙa ziyararsa sau ɗaya ko sau biyu a cikin kowace rana. Duk wanda ya saɓa masa zance ko ya ɓata masa rai ko ya cutar da shi da kalami ko da hannu, to zan aikata masa tamkar yadda na aikata wa waɗannan maha'inta in maishe shi kare, babu mai kuɓutar da shi har abada." Mutane duka suka amsa jiki na rawa, "Ya ke sarauniya, mu nan duka barorinsa ne da bayi, ba mu saɓa wa maganarsa har abada." Sai ta dube ta ce, "Idan kun isa Basra, ka duba dukiyarka duka, idan baka ga wani abu ba ka shaida mini, ko da tsinke ne zan binciko inda yake da wanda ya ɗauke shi, ba kuwa zan ƙyale shi ba sai na mayar da shi kare." Ta ci gaba cewa, "Bayan ka adana dukiyarka, ka tufka igiyar bawon itace ka ɗaura wa kowanne kare ga wuyansa, sa'an nan ka ɗaure su a jikin gado, ka rufe su a cikin soro. Kullum idan dare ya raba ka ɗauki bulala ka shiga gare su, ka buge su bugun da sai sun suma. Idan ka ji tausayinsu da rana ɗaya baka buge su ba, zan zo in buge ka bugu mai tsanani, sa'an nan in buge su da kaina." Na amsa mata, na ji na karɓa. Ta ce, "Ɗaure su da igiyar har ku isa Basra." Na ɗaura wa kowannensu igiya, na ɗaure su a jikin jirgi, daga nan sai ta tafi. Washe gari muka isa Basra, tajirai suka yi ta tururuwa suna yi mini barka, amma babu wanda ya tambayi ‘yan uwana, sai dai suka dubi karnuka suka ce, "Kai wane, me za ka yi waɗannan karnai?" Na ce musu na kiwace su ne yayin tafiyarmu. Sai suka yi dariya, babu wanda ya san cewa ‘yan uwana ne. Na saka su cikin taska na ƙulle, na cigaba da ɗawainiyar adana dukiyar da na zo da ita, na shagala kan haka, ga kuma tajirai da suke ta zuwa yi mini barka giye-giye, don haka sai na manta ban ɗaura karnuka balle na buge su. Yayin da na kwanta bacci, sai ga 'yar sarki Ahmaru ta keto ƙasa ta tsaya gaba ta ce, "Yalla ban hore ka da ka ɗaura sasari ga wuyan karnukan nan ba, sa'an nan ka buge su bugu mai tsanani?" Tana gama faɗin haka sai ta jawo ni ta ɗauki bulala ta yi ta lafta mini, tun ina iya kururuwa har na kasa na suma, sai kuma ta nufi inda ‘yan uwana suke ta buge su da bulala har sai da kowannensu ya suma. Yayin da na farfaɗo sai ta dube ni ta ce, "Kamar haka za ka riƙa bugun su kowane dare, daren duk da ka tsallake baka buge su ba, zan zo in buge su da kaina bayan na buge ka." Na duƙa jiki yana karkarwa na ce, "Ya shugabata, gobe da safe ina sa musu sasari, kowane dare kuwa zan buge su kamar yadda kika umurta. Ba zan ƙara tsallake dare guda ba ba tare da na buge su ba." Ta gargaɗe ni kada ka kuskura ka ƙara saɓa umarnina, sa'an nan ta ɓace. Da gari ya waye sai na kwashi zinariya na nufi wurin maƙeri domin a yi min sasari na zinariya, domin ni dai ba na iya ɗaure ‘yan uwana jikin sarƙar baƙin ƙarfe balle igiyar ɓawon itace. Da ƙera min sarƙoƙi sai na ɗaura su ga wuyan ‘yan uwana, na ɗaure su a jikin gado, na ƙulle su cikin soro. Da dare ya raba na ɗauki bulala na buge su har sai da suka suma, amma raina bai so ba. Wannan al'amari ya faru a lokacin mulkin Halifa Al-Mahdi da na uku daga ‘ya'yan Al-Abbas. Lokacin na yi masa wata kyauta wadda ya ji daɗinta har ya naɗa ni sarkin Basra. Haka na kwashe lokaci mai tsawo ina azabtar da ‘yan uwana, har dai wata rana na ce a cikin raina, kai wataƙila dai yanzu aljanan nan ta huce fushin da ta yi da ‘yan uwana. Sai na ƙyale su dare guda ban buge su ba. A daren ta fito ta buge ni bugu mai ciwo wanda ba zan taɓa mantawa da zafinsa ba tsawon rayuwata. Tun daga lokacin ban ƙara fashin bugunsu ba kowane dare har Allah ya karɓi ran Halifa Al-Mahdi. Yayin da ya gaje shi sai ka ƙara tabbatar da ni a matsayin sarkin Basra. Yanzu shekara 12 kenan suna cikin wannan hali. Kullum nakan buge su ba tare da raina na so ba. Bayan na gama bugunsu sai na ba su abinci da abin sha, ina ba su haƙuri, ina faɗa musu hanzarina. Babu wanda ya san halin da muke ciki da su sai fa lokacin da ka turo da amintaccenka Abu Ishaqa kan maganar haraji. Sannan ya gane sirrinmu ya zo ya faɗa maka. Ka umarce shi da ya koma ya zo da ni da karnukan nan. Na amsa masa, na ji na karɓa, na kwaso su na zo nan gabanka. Ka nemi in faɗa maka gaskiyar labarinsu. To wannan shine gaskiya game da labarinsu. Yayin da Halifa Haruna Rashid ya ji wannan labari na karnuka, sai ya riƙe baki cikin mamaki ya dubi Abdullahi ɗan Falilu ya ce, "To yanzu ka yafe wa ‘yan uwan naka laifin da suka aikata maka. Iko a'a?" Abdullahi ya dukar da kai ya ce, "Allah ya gafarta mana duka, aini ya kamata na roƙi gafara gare su saboda irin bugun da nake yi musu kullum yau shekara 12." Halifa ya murmushi ya ce, "Insha Allahu zan yi ƙoƙari na kuɓutar da su.
Su koma ga surarsu ta 'yan adam kamar yadda suke da. Zan yi sulhu a tsakaninku domin ku gafarci juna, ku ci gaba da rayuwarku ta 'yan uwantaka cikin ƙauna da son juna. Kamar yadda ka yafe musu, na tabbata su ma za su yafe maka. Yanzu sai ka ɗauke su ka koma masauƙinka. Kada ka buge su yau da dare, da gobe komai zai wuce. Abdullahi ya ce, ya shugabana, idan ban buge su ba ga wannan dare, Sa'idatu za ta zo ta buge ni. Yanzu kuwa jikina ya yi rauni, ba zan iya jure wa bugunta ba. Halifa ya ce, kada ka ji tsoro ya Abdullahi, zan baka takarda wadda na rubuta da hannuna. Idan ta zo ka bata ita, idan ta karanta takardar ta ƙyale ka, ba ta buge ka ba, shikenan. Idan kuwa ta karanta takardar kuma ta ce sai ta buge ka, to ka daure ta buge ka ɗin, sakamakonka na ga Allah. Ita kuwa za ta haɗu da fushina muddin dai ni ne shugaban muminai, to za ta ɗanɗana kuɗarta. Halifa yake ci takarda, faɗinta tsawonta duka bai wuce tafin hannu ba. Ya rubuta saƙo ga Sa'idatu, ya rinƙa takarda, ya buga mata hatimin da ke jikin zobensa, ya ba Abdullahi ya ce, idan Sa'idatu ta zo ka ce mata Halifa sarkin mutane ya hane ni da bugunsu a wannan dare, ga takarda ya ce in baki, kuma ya ce in gaishe ki da aminci. Ka ba takardar, kada ka ji tsoron komai. Kafin Abdullahi tafi sai da Halifa ya rantsar da shi cewa ba zai bugi 'yan uwansa ba ga wannan dare. Abdullahi ya kwashi karnuka ya masaukinsa yana zulumi a cikin ransa kuma yana cewa, ina mamakin abin da Halifa zai iya yi wa 'yar sarkin aljanun duniya idan ta saɓa wa umarninsa. Zan daure da bugun da za ta yi mini yau saboda biyayya ga Halifa. Daga nan kuma sai wata zuciya ta ce masa, da Halifa ya san bai taki wani abu ba, da bai hana ni bugun 'yan uwan nan nawa ba. Babu shakka idan ka ji makaho ya ce a yi wasan jifa, to fa ya taka dutse. Ya shiga masaukinsa ya cire sasari daga wuyan karnuka yana cewa, ga Allah na dogara, shi za a yi mini mafita. Ya yi ta rarrashin 'yan uwan nan nasa yana cewa, babu abin da zai same ku yau. Halifa na biyar daga Banu Abbas ya cece ku. Yana ƙoƙarin kuɓutar da ku. Ni kam tuni na yafe muku idan Allah Maɗaukakin Sarki ya so kun kusa samun sauƙi daga wannan azaba. Ku yi farin ciki da murna da nishaɗi. Yayin da suka ji haka sai suka riƙa tsuwa irin tsuwar kare idan yana cikin farin ciki. Suka riƙa lasa ƙafafunsa tamkar suna yi masa godiya bisa ga waɗannan bishara da ya musu. Ya tausaya musu, ya yi baƙin ciki da halin da suka kasance ciki tsawon lokaci. Ya riƙa shafar su yana hawaye har lokacin cin abinci ya yi. Da aka kawo masa abinci sai ya zaunar da karnuka tare da shi suka ci a akushi guda. Fadawa suka riƙa kallon wannan abin al'ajabi suna mamakin yadda sarki ke cin abinci tare da karnuka. Sai suka riƙa tsindansa a tsakaninsu. Yalla sarki lafiya yake kuwa? Ta yaya sarkin Basra guda zai ci abinci tare da karnuka? Ko bai san cewa bakinsu najasa ne ba? Suka dubi juna, suka dubi yadda karnukan nan ke cin abinci tare da shi tamkar yadda barori kan ci abinci tare da shugabansu. Bai san cewa karnukan nan 'yan uwansa ne ba. Haka suka ci gaba da kallo suna mamaki har suka ƙara cin abincin. Yayin nan Abdullahi ya wanke hannuwansa ya kuma wanke wa karnuka dagunansu. Da mutane suka ga haka sai suka fashe da dariya. Sashen suna cewa sashe, ba mu taɓa ganin an wanke wa kare dagi ba, wai don ya ci abinci. Bayan sun gama cin abinci sai karnuka suka zauna bisa gado kusa ga Abdullahi, babu wanda ya kasa da tambayansa sababin wannan al'amari mai ban mamaki. Har lokacin shiga barci ya yi, ya sallami kowa ya shige soro, ya kwanta bisa gado tare da 'yan uwansa kusa gare shi, kowanne a bisa gadonsa daban. Sashen bayi suka dubi sashe cikin mamaki suna cewa cikin raɗa, sarki ya kwanta tare da karnai. Wasu suka ce, ab, tun da ya ci abinci tare da su ai kwanciya mai sauƙi ce. Wannan ba komai ba ne face hali na mahaukata. Bayi suka ƙi cin abincin da Abdullahi ya rage suna cewa, wannan najasa ne, wannan shine al'amarinsu. Amma Abdullahi kuwa yana kwance babu gafara sai ya ga ƙasa ta tsage. Sa'idatu ta bayyana a gabansa, ta dube shi cikin tsawa ta ce, ya Abdullahi, me ya hana ka bugun karnuka cikin wannan dare? Me yasa ka kwance musu sarƙoƙi daga wuyansu? Wato ka fara raina ni ko? Ka fara bijire wa umarnina. Babu makawa yanzu in buge ka na kuma mayar da kai kare kamar yadda na mayar da 'yan uwanka. Abdullahi ɗan Falilu ya durƙusa a gabanta jikinsa na ɓari ya ce, ya shugabata, ina roƙonki don girman hatimin da ke ga jikin zoben Annabi Sulaiman ɗan Dawuda, amincin Allah ya tabbata a gare su duka, ki dakata har in faɗi miki uzurina. Alabashi sai ki aikata abin da kika ga dama, kai nake saurare. Ta kuma daka masa tsawa. Abdullahi ya ce, abin da ya sa ban buge su ba shine sarkin mutane Halifa Haruna Rashid ya umarce ni da kada na buge su a wannan dare. Ba mu rabu ba sai da ya sa na rantse cewa ba zan sake bugun su ba. Ya kuma ce idan kin zo na gaishe ki da aminci. Sannan ya bani takarda da ya rubuta da hannunsa ya ce na baki.
Don haka na bi umarninsa, domin bin umarninsa wajibi ne ga kowane mutum. Ga takardar da ya ce na baki, karɓi ki karanta, sa'an nan ki aikata abin da kika ga dama. Bayan takardar ta miƙa hannu, Abdullahi ya kawo takarda ya bata. Ta warware ta karanta abin da ke ciki kamar haka: Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, daga sarkin mutane Halifa Haruna Rashid zuwa ga Sa'idatu ‘yar Sarki Ahmaru, sarkin jajayen aljanu. Bayan haka, ki sani wannan mutum ya yafe wa ‘yan uwansa laifin da suka yi masa. Idan laifi ya gushe, to ya kamata azaba ma ta gushe. Don haka muna so mu yi sulhu a tsakaninsu. Idan kika saɓa wa umarninmu, za mu saɓa miki. Idan kika bi umarninmu, za mu kyautata miki. Idan har kin yi imani da Allah da manzansa, to ki yi ɗa'a ga umarninmu, kada ki ƙara azabtar da waɗannan mutane akan laifin da an riga ya an yafe shi. Muna so ki walwale sihiri akan waɗannan karnuka, kan waɗannan karnuka su zo mana gobe da safe cikin siffan mutane. Idan kika aikata haka, za mu kyautata miki gaya kyautatawa. Idan kuwa kika ƙi walwale wannan sihiri a kansu, mu za mu tilasta miki ki walwale shi da taimakon Ubangiji. Yayin da ta karanta takarda, sai ta ce, ya Abdullahi, ba zan zartar da komai ba yanzu har sai na gaya wa iyayena game da wannan takarda ta sarkinku. Tana gama faɗar haka, sai ta yi nuni da hannunta bisa ga ƙasa, ƙasa ta tsage ta shige ciki ta ɓace. Zuciyar Abdullahi kuwa kamar za ta tsago ƙirjinsa ta fito don farin ciki, sai addu'a yake yi wa Halifa, Allah ka ja zamanin shugaban muminai. Ita kuwa Sa'idatu da ta isa wurin iyayenta, sai ta kwashe labari ta faɗa musu, ta ba mahaifinta takarda. Da ya karanta abin da ke ciki, sai ya aza bisa kai don girmamawa, ya dubi ‘yarsa ya ce, ‘ya'yata, ki sani sarkin mutane mai iko ne bisa kanmu, hukuncinsa mai zarcewa ne bisa kanmu, ba ma da ikon saɓa wa umarninsa. Ki tafi zuwa ga mazajen nan ki kuɓutar da su a cikin wannan sa'a, ki ce da su sarkin mutane ya cece ku, idan ya yi fushi da mu sai mu halaka dukkanmu, kar ki jawo mana abin da ba za mu iya kare kanmu ba. Aljana ta tambayi mahaifinta, don sarkin mutane ya yi fushi da mu, me zai iya yi mana? Mahaifinta ya amsa mata, yana da rinjaye bisa gare mu akan dalilai masu yawa. Na farko, shi ɗan Adamu ne, Allah fifita su a kanmu. Na biyu kuma, shi halifan Allah ne a bayan ƙasa. Na uku kuma, kowace rana raka'o'i biyu na kafin hudowar alfijir ba sa wuce shi. Ba shi ba ma, duk ɗan adam ɗin da ya tsare yin raka'o'in nan biyu na kafin alfijir kullum, biyu na kafin alfijir kullum, to ko da aljanun da ke bayan ƙasa da waɗanda ke cikin ruwa da waɗanda ke cikin sararin subhana za su tattaru a wuri guda, ba za su iya cutar da shi da komai ba. Idan sarkin mutane ya fushi da mu, zai sallaci raka'o'in nan biyu, ya kiraye mu kira guda, za mu tafi gare shi muna masu da'a da kaskantar da kai tamkar tumaki a hannun mahauci. Idan ya ga dama, sai ya ce mu bar gidajenmu mu koma cikin hamada inda ba ma iya rayuwa. Idan kuma ya ga dama, sai ya umarce mu da mu kashe junanmu, ba mu da ikon saba masa. Idan ya ga dama kuma sai ya ƙone mu da wuta, babu mai ceton mu. Kowane ɗan adam mumini idan ya tsere raka'o'in nan biyu kullum, idan ya tsara raka'o'in nan biyu kullum, zai iya juya mu yadda ya ga dama. Don haka ‘yata, kada ki zama sanayata, kada ki zama sanadin hallakanmu don ‘yan adam biyu. Maza ki tafi yanzu ki kuɓutar da su kafin shugaban muminai ya yi fushi da mu. Nan da nan sai ta koma wurin nan da nan kuwa sai ta koma wurin Abdullahi, ta gaya masa abin da mahaifinta ya ce, ta kuma ce masa, ka yi mana gaisuwa ga shugaban muminai, ka nema mana yardarsa. Ta ɗauko tasa ta zuba ruwa, ta yi zance bisa ga ruwan da zancen da ba a fahimta. Ta yayyafa wa karnuka ruwa ta ce, ku fita daga surar karnuka, ku fita daga surar karnuka, ku koma ga surar mutane. Nan take suka koma mutane kamar yadda suke da fari, sihiri ya walwale daga kansu. Sai suka ce, mun shaida babu sarki sai Allah, mun shaida Muhammadu bawan Allah ne kuma manzansa ne. Daga nan sai suka faɗi suna ambatar suna sumbatar kafaɗun ƙafafun Abdullahi, suna neman gafarar tasa. Shi ma ya ce musu, ku yafe ni. Dukkan suka yi nadama matuƙar nadama, suna cewa, haƙiƙa shaiɗan ne ya ruɗe mu la'ananne, ya bashe mu da kwaɗayi. Ubangiji ka yafe mana da abin da muka aikata mu da domin yafi yana daga cikin ɗabi'a mutanen kirki. Suka zama suna rarrashin ɗan uwansu, suna nadama bisa ga abin da ya afku gare su. Abdullahi ya tambaye su, ya kuka yi da yarinyar da na taho da ita daga birnin duwatsu? Suka amsa masa, lokacin da shaiɗan ya ruɗe mu muka jefa ka cikin ruwa, sai muka ga gaddama a tsakaninmu, kowa na cewa shi zai aure ta. Yayin da ta ji haka kuma ta ji mun jefa ka ruwa, sai ta fito gare mu ta ce, ku daina gaddama a kaina, ba zan auri kowa ba daga cikinku. Tunda kun jefa mijina cikin bahar, ni zan bi shi.
Tana gama faɗin haka sai ta faɗa cikin ruwa ta mutu. Babu shakka ta yi shahada, in ji Abdullahi. Babu tsimi, babu dabara face daga Allah Maɗaukakin Sarki. Ya yi kuka kuka mai tsanani saboda mutuwarta. Ya dubi ‘'yan uwansa ya ce, bai kamata gare ku ba ku aikata mini wannan aiki, ku raba ni da matata. Suka ce, haƙiƙa mun aikata zunubi mai girma, muna roƙon Ubangiji ya yafe mana wannan al'amari. Haka Allah ya ƙaddara shi tun kafin a haife mu, ba ma da iko bisa ga canja shi. Tiran gini tiran zane. Da haka sai Abdullahi ya gafarta musu. Sa'ida ta dube shi kana maka ta ce, yanzu duk da wannan irin laifi da suka yi maka kafe musu? Ya amsa mata, ‘'yar uwata, wanda aka cuta ya yafe, ladarsa tana ga Allah. Ya ta ce masa, ina gargaɗinka daga kiyaye su, ka yi nesa da su domin su maha'inta ne, mai hali baya barin halinsa. Tana gama faɗin haka sai ta yi masa bankwana, ta yi bankwana tare da su. Da gari ya waye ya tura su gidan wanka. Da suka fito ya kawo tufafi masu tsadar gaske ba su suka sanya. Suka fito suna taƙama sai ka ce wasu sarakuna. Aka kawo musu abinci, ya zauna ya ci tare da su. Yayin da fadawan suka ga mutanen nan biyu sai suka shaida su, suka tambayi Abdullahi, Allah ya baka nasara, ina waɗannan 'yan uwa nan suka shige tsawon lokaci? Ya amsa musu, su ne karnukan nan da kuke gansu muna cin abinci jiya. Godiya tabbata ga Allah da ya kutar da su daga azabar tasa. Bayan sun gama cin abinci sun kimtsa, sai ya ja 'yan uwansa sai fadar Halifa. Ya shiga ya faɗi gaban Halifa Haruna Rashid, ya ɗauki ƙasa yana mai yi masa addu'ar dawwamar mulki da ni'ima da gushewar tsanani. Halifa ya ce masa, barka da zuwa ya sarki Abdullahi, faɗa mini abin da ya faru. Abdullahi ya ce, ya shiga muminai wanda Allah ya ɗaukaka da darajarsa, lokacin da na koma da 'yan uwana masauki sai na sami nutsuwa saboda kai, tun da kalamunce da kuɓutar su. Na ce a cikin raina, sarakuna ba sa magana biyu, abin duk da suka ce za su yi to za su yi shi da taimakon Allah. Yayin nan na kwance ɗauri daga wuyansu, na dogara ga Allah, na ci abinci tare da su cikin akushi ɗaya. Yayin da fadawa na suka ga haka sai na ji suna raɗa, ya haukace, yaya sarkin Basra guda zai ci abinci tare da karnai? Da ya kamar ban ji su ba. Abincin da muka ci muka rage suka watsar suna cewa ba ma cin abincin ragin karnai. Haka dai suka yi ta surutai, ina jin su ban tanka ba, domin ba su san al'amarin da ke tattare da karnukan nan ba, ban san cewa 'yan uwana ne ba. Da lokacin bacci yayi sai na sallami fadawa da barori, na shige ɗaki da 'yan uwa na rufe. Ban farga ba sai na ga ƙasa ta tsage. Sa'idatu 'yar sarkin jajayen aljanu ta bayyana cikin fushi, tana ɗauke da jajayen idanu kamar garwashin wuta. Ya ci gaba da gaya wa Halifa dukkan abin da ya faru tsakaninsa da ita, da abin da ya faru tsakaninta da mahaifinta, da yadda ta juyar da siffar 'yan uwansa daga surar karnuka zuwa surar mutane. Ya ƙara da cewa, ga su nan tare da ni ya shugaban muminai. Halifa ya dubi samarin nan biyu ya gansu tamkar watanni, ya ce wa Abdullahi, Allah ya saka maka da alheri ya sarki Abdullahi, hakika ka sanar da ni fa'idar da na kasance ban santa ba. Insha Allahu ba zan yarda da ko'in nan biyu na gabanin hudowar alfijir su riƙa wuce ni ba tsawon rayuwata. Yayin nan 'yan uwan Abdullahi dan Falilu suka yafe shi, ya yafe su daga abin da ya wuce, suka yi wa juna hanzari gaba ga Halifa. Halifa ya ce da su, ku gama hannu ku yafi juna, Allah ya yafe muku abin da ya gabata. Sa'an nan ya juya ga Abdullahi ya ce masa, ka haɗa ‘yan uwanka mataimaka, amma ka yi hankali da su. Halifa ya umarci ‘yan uwan Abdullahi da ya masa ɗa'a bisa ga dukkan abin da ya hore su. Daga nan sai ya kawo dukiya mai yawa ya sallame su domin su koma garinsu Basra. Suka fita daga fadar Halifa, wanda shi kuma yake cike da farin ciki saboda fa'idan nan da ya samu ta raka'o'i biyu kafin hudowar alfijir. Ya ce a cikin ransa, haƙiƙa wanda ya ce masifar wasu mutane amfanin wasu mutanen ce, ya yi gaskiya. Wannan shine al'amarin Halifa. Amma abin da ya kasance na daga al'amarin Abdullahi dan Falilu, cewa shi ya tafi daga birnin Bagadaza tare da 'yan uwansa cikin girma da martaba da ɗaukaka da daraja har suka shiga birnin Basra. Dukkan mutanen Basra suka karkata da addu'a da yabo da kirari zuwa ga Abdullahi. Babu ɗaya da ya dubi 'yan uwansa balle ya ce musu sannu malamai. Ganin haka sai ƙyashi da hassada suka ciki zukatan 'yan uwan nasa, duk ko da irin karramawar da ya musu. Duk lokacin da Abdullahi ya wa 'yan uwan nasa alheri ba sa gani, babu abin da ke daɗuwa gare su face hassada da ƙiyayya zuwa gare shi. An ce a cikin ma'ana, Dukkan mutane akan juyar da hankalinsu da alheri, amma a mahassadi alheri tamkar ƙara harzuƙa shi yake yi. Ta yaya mutum zai juyar da hankalin mahassadinsa da alheri idan ya kasance bai yarda da shi ba tun da farko? Barin mahassadi ko da yaushe shine ya ga bayan wanda yake yi wa hassada. Burin mahassadi ko da yaushe shine ya ga bayan wanda yake yi wa hassada. Daga nan ya ba kowanne daga cikin 'yan uwan nan nasa kuyanga wadda babu tamkarta, ya ba su bayi farare 40, baƙaƙe 40, ya kuma ba su ingarmu 50-50 na daga zaɓaɓɓun dawakai. Suka yi jama'a da mabiya. Yayin nan ya ayyana musu aikin haraji, ya naɗa su mataimakansa, ya ce musu: ‘'Ya'yan uwana, ni da ku ɗaya ne, babu wani bambanci tsakanina da ku. Ku sani daga Allah sai halifa, sai ni da ku. Mulki na mulkin ku ne, duk abin da kuka zartar ko ina nan ko ba na nan ya zartu, babu mai ikon tayar da shi. Sai dai ina horon ku da ku ji tsoron Allah, ku riƙa adalci a cikin hukuncinku. Na hane ku da zalunci, cewa idan zalunci yayi yawa yana tarwatsa gari. Na hore ku da adalci, domin shi ne mafi dawwamar da gari. Kada ku yi zalunci ga talakawa har labarin ku ya kai ga kunnen halifa, ya yi sanadin fallasar mutuncina da mutuncinku. Ku haɗiye kwaɗayinku daga dukiyoyin talakawa. Abin duk da kuka kuna so na dukiya akwai shi gidana, ku zo ku ɗauka iya son ranku. Abin da ya gangaro na daga zalunci a cikin ayoyin Ƙur'ani ba ɓoyayye ba ne a gare ku. Haƙiƙa ya yi gaskiya wanda ya ce, zalunci a cikin ran saurayi sharri ne, bai kasance ba face ya tufatar da shi gajiyawa. Ma'abocin hankali baya gaggawa ga buƙata face sai ya ga lokacinta ya zo. Harshen mai hankali cikin zuciya daban yake da zuciyar mai yawan ɓata ga bakinsa. Wanda bai zama mafi girma daga harshensa ba, ‘yar magana kaɗan sai ta zama ajalinsa. Wanda ya ratayu da wauta a cikin aikinsa shi ne abin kwatance ga ma'abota ɓata. Wanda ya buɗe cikinsa ga mutane, haƙiƙa ya zarga igiya ga wuyansa. Abdullahi ya zamana yana yi wa ‘yan uwansa nasiha da wa'azi, yana umarninsu da adalci, yana hana su ga zalunci, har ya zaci dukkan abubuwan da yake faɗa musu sun shiga cikin ransu, ya girmama su girmamawa, amma duk da haka ashe ta ciki na ciki. A fuska kawai suke gode masa, amma a cikin rayukansu babu komai sai ƙiyayya da baƙar hassada. Dama an ce hali zanen dutse. Wata rana sai suka haɗu su biyu, Nasiru ya ce da Mansur, ya ɗan uwana, har yaushe za mu zauna ƙarƙashin ɗan uwanmu Abdullahi? Shi yana cikin mulki da wadata, dubi yadda ya koma daga tajiri ya zama sarki, tun yana ba kowa ba har ya zama babba. Amma mu dube mu yadda muke haka muke, babu wani ci gaba sai bugewa da yi mana mataimaka. Yana yi mana dariya a kaikaice. Me wannan ke nufi? Yana nufin mu bayinsa ne, tun da ƙarƙashinsa muke, na rantse ba za mu sami ɗaukaka ba, ba za mu yi daraja a idon mutane ba duk ɗan uwanmu yana numfashi. Mu kashe shi mu gaji mulkinsa, taskokin dukiyarsa mu raba a tsakaninmu, mu ɗebi wani abu mu aika wa halifa don ya ba mu sarautar Kufa. Sai ka zama sarkin Kufa, ni kuwa na zama sarkin Basra. Ta haka sai mu ci gashin kanmu. Amma idan ba mu raba ɗan uwanmu da duniya ba, haka ba zai faru ba. Mansur ya amsa, ka faɗi gaskiya, amma yanzu ta yaya za mu kashe shi? Nasiru ya ce, ɗayanmu zai shirya liyafa a gidansa, sai mu gayyace shi, yi masa hidima mai yawa, mu zauna da shi tsawon dare muna hira, muna gaya masa labarai da hikayoyi masu sa nishaɗi, mu shagaltar da shi har bacci ya rinjaye shi, mu kawo masa shimfiɗa mai taushi ya kwanta. Idan bacci ya ɗauke shi, sai mu shaƙare wuyansa har sai ya mutu. Daga nan mu ɗauke shi mu jefa cikin kogi. Da safe sai mu ce wa mutane ‘yar uwarsa ce aljina ta zo gare shi yayin da muke hira ta ce masa, ya kai hofin mutane, don me ka kai ƙarata ga shugaban muminai? Ko ka zaci tsoronsa muke ji? Yadda yake ji da kansa sarki, haka mu ma muke sarakuna. Idan hawainiyarsa bata kiyaye mu ba, za mu kashe shi muguwar kisa. Yanzu zan kashe ka na ga abin da shugaban muminai yake takama da shi. Tana faɗin haka ƙasa ta tsage ta ɗauke shi suka ɓace tare. Daga nan muka some, ba mu ƙara sanin abin da ya faru ba. Idan muka faɗa wa mutane haka, sai mu kwashi wannan labari mu kai wa halifa. Bayan kwana 2 kuma sai mu aika masa da gaisuwar dukiya mai yawa, mu nemi sarautar Kufa. Ɗayan mai zauna a nan a matsayin sarki, ɗaya kuma ya yi sarautar Kufa. Daga nan sai mu miƙe ƙafafunmu, mu shimfiɗa mulkinmu yadda muke so. Mansur ya yi dariya ya buga ƙafa ƙasa ya ce, madalla da wannan shawara taka ya ɗan uwana. Suka gamu akan aiwatar da wannan mugun nufi nasu. Bayan kwana 2 da yin wannan magana, sai Nasiru ya shirya walima a gidansa. Ya tafi ga Abdullahi ya ce, ya ɗan uwana, saboda 'yan uwantakar da ke tsakaninmu, ina so ka faranta mini ciki. Kai da ɗan uwana Mansur, Ku ziyarci gidana ku ci daga walimar da na shirya muku, domin na yi alfahari idan na ji mutane na cewa, takanas Sarki Abdullahi ya tafi gidan ɗan uwansa Nasiru ya ci liyafarsa. Wannan abu zai riƙa yi min daɗi a cikin raina. Abdullahi ya amsa, don wannan abu ba komai ba ne, ya ɗan uwana, da ni da kai ai babu bambanci, gidanka gidana ne, babu mai mayar da hannun kyauta baya face shaiɗan. Sai ya juya ga ɗan uwansa Mansur ya ce, ya Mansur, za ka tafi tare da ni zuwa ga gidan ɗan uwanka Nasiru mu ci liyafarsa mu faranta masa rai. Mansur ya amsa, Allah daɗe da ranka, ba zan bi ka ba har sai ka yi mini alƙawari cewa bayan mun ci liyafar ɗan uwanmu za ka zo gidana ka ci tawa liyafar, ko kuwa Nasiru ne kaɗai ɗan uwanka? Yadda ka faranta masa ciki ina so ni ma ka faranta mini. Abdullahi ya yi murmushi ya ce, babu laifi don wannan, idan na fito daga gidan Nasiru zan shiga gidanka, da kai da shi duka 'yan uwana ne, babu bambanci. Suka sumbaci hannuwansa aka watse daga fadanci suka nufi gidajensu domin shirya liyafa. Sarki kuma ya shirya gidansa. Yayin da gari ya waye sai Abdullahi ya hau tare da ɗan uwansa Mansur da askarawa suka nufi gidan Nasiru. Suka shiga suka zauna tare da hakimai. Nasiru ya gabato musu da kabuka na abinci iri-iri. Bayan ya yi musu maraba, suka ci suka sha suna nishaɗi har suka ƙoshi. Aka kawar da akusa gefe, suka ɗaure hannuwansu, aka shigo da tulun giya suka yi ta kwankwaɗa har yamma ta yi. Suka tashi suka yi sallar magariba. Bayan lisha kuma aka shigo da wasu gabukan suka shara. Daga nan sai suka keɓe su uku suka shiga wani soro suka bar shauran mutane a babban soron da aka ci liyafa suka zauna suna hira. Mansur ya riƙa ba su labari. Abdullahi na saurare. Haka suka yi ta ba wa Abdullahi labarai da hikayoyi masu daɗi har zuciyarsa ta narke, bacci ya rinjaye shi. Yayin da bacci ya rinjaye Abdullahi sai suka yi masa shimfiɗa ya kwanta, suka kwanta kusa gare shi, suka bari sai da ya yi nisa cikin baccinsa sai suka tashi da hanzari suka durƙusa bisa gare shi. Ya farka ya ga sun danne masa ƙirji da gwiwowinsu, ya tambaye su, menene sababin wannan abu ya 'yan uwana? Suka harare shi suka maka masa tsawa, mu ba 'yan uwanka ba ne, mu ba mu san ka ba, mutuwarka ita ce alheri gare mu. Suka sanya hannayensu bisa ga wuyansa suka makare har sai da suka ji maƙogwaronsa ya amsa, rayuwarsa ta fita. Ya faku daga barin rayuwa. To a bayan soron da suke ciki akwai kogi, don haka sai suka ɗauki gawar suka wurga ta taga zuwa cikin kogi. Sai Allah ya turo da wani ƙaton kifi da ake kira Darfilu. Shi wannan kifi kullum yakan zo bakin gaɓar kogin nan daidai inda tagar da aka jeho Abdullahi, saboda akwai ɗakin dahuwa kusa ga wurin. Duk lokacin da aka ci abinci aka rage aka watsa sauran cikin kogi, sai kifin ya riƙa tsincewa yana samun na kalaci. Don haka kullum nan ne wurin kiwonsa, haka kullum nan ne wurin kiwonsa. A wannan rana kuwa kifin nan ya samu abinci fiye da yake samu kullum, saboda walimar da aka yi, ya ci ya ƙoshi ya samu ƙarfi ya tsaya yana hutawa, sai ya ji faɗawar wani abu cikin ruwa ƙundum. Ashe Abdullahi ne ‘yan uwansa suka jeho. Ya nufi wurin da sauri sai ya ga ɗan adam ne. Allah ya masa ishara ya ɗauke shi bisa bayansa ya keta ruwa da shi kamar walƙiya, ya kai shi ɗaya gaɓar kogin ya yasar bisa tudu. Inda kifin ne ya yasar da Abdullahi babban hanya ce ta karauka. Aka yi gamo da wasu fatake za su wuce gamo ta wurin, suka gan shi kwance bakin gaɓa shajaran majaran, sai suka ce, ga wani mutum na ruwa ya ciyo ya turo shi bakin gaci. Fatake suka zagaye Abdullahi suna kallon gawarsa. Madugun fataken nan kuwa wani dattijo ne mai tausayi, mutumin kirki, yana da ilimi mai yawa na addini na magunguna. Ya dubi fataken da suka zagaye Abdullahi ya ce, ya ku fatake, me kuke kallo? Suka amsa masa, wani mutum ne kogi ya ciyo. Madugu ya matsa ya dubi Abdullahi da kyau, ya ɗago kai ya ce, ya ku mutane, wannan saurayi da sauran rayuwa a jikinsa, da ganinsa babban mutum ne mai daraja da ya fito daga gidan manyan mutane, insha Allahu akwai yiwuwar ya rayu. Ya ɗauke shi ya cire masa tufafin da ke jikin shi, ya cire masa tufafin da ke jikinsa jiƙaƙƙu, ya sanya masa wasu busassu, ya hura wuta ya ɗumama masa jikinsa, ya yi ta jiyyarsa tsawon kwanaki 3 da suka yi suna tafiya. Har ya ɗan farfaɗo, amma duk da haka yana cikin matsanancin ciwo saboda ɗimuwa da jikinsa ya yi. Madugu bai gushe ba yana jiyyar Abdullahi tsawon kwanaki 30. A wannan lokaci sun yi nisa da Basra sosai, suka isa wani gari na daga garuruwan Farisa ana ce da shi Uji. Suka sauka a masaukin baƙi, aka yi wa Abdullahi shimfiɗa aka kwantar da shi, ya kwana yana nishi, ya hana mutane bacci. Da safe sai mai kula da masaukin baƙi ya ce wa Madugu, wani irin mara lafiya ne kake tare da shi? Ya hana mu rintsawa cikin dare. Madugu ya ce, bakin kogi muka tsince shi ruwa ya ciyo, na yi jiyyarsa har na gaji amma a banza. Mai masaukin baƙi ya ce, ka kai shi ga Shaihatul Ka kai shi ga Shaihatu Rajihatu. Madugu ya tambaya, wace ce wannan mai yawan ibada? Mai masaukin baƙi ya ce, waliyyiya ce ta kasance a gare mu. Sunanta Rajihatu mai yawan ibada. Gare ta muke kai duka marasa lafiya. Ya kwana dare guda a gidanta zai fito da safe lafiyayye kamar cuta ba ta taɓa raɓarsa ba. Nuna mini hanyar gidanta, Madugu ya buƙata. Mai masaukin baƙi ya ce, ɗauko mara lafiyar. Madugu ya lallaɓa Abdullahi mai gidan baƙi ya shige gaba har suka isa gidan mai magani. Suka ga mutane na tururuwa gidan, wasu na shiga da marasa lafiya cikin baƙin ciki, wasu kuma na fitowa cikin farin ciki. Suka shiga ciki har suka iso ga sutura. Mai gidan baƙi ya ɗaga murya ya ce, muna neman izini ga Shaihatul Rajihatu, ga mara lafiya mun kawo. Ta amsa musu, ku shigo da shi. Mai gidan baƙi ya dubi Abdullahi ya ce, shiga. Abdullahi ya lallaɓa ya shiga. Da ya ɗaga kai ya dubi waliyyiyan nan, sai ya ga ashe matarsa ce da ya zo da ita daga birnin duwatsu. Ita ma tana ganinsa ta gane shi, ta gaishe shi da aminci, ya amsa mata gaisuwa sannan tambaye ta, wa ya kawo ki nan? Ta amsa masa, yayin da na ji ‘yan uwanka sun jefa ka cikin bahar suna gardama akan wanda zai mallake ni, sai ni ma na jefa kaina cikin ruwa. Malami na Shehu Halliru Al-Abbas, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya ɗauko ni ya kawo ni wannan gari. Ya ce na riƙa yi wa marasa lafiya tofi, da yardar Ubangiji za su warke. Ya ce na yi shela cikin garin cewa duk wanda ba da lafiya ya zo ga Shaihatul Rajihatu ta yi masa addu'a. Ya kuma ce mini ki zauna cikin wannan gari, da sannu mijinki zai zo ya same ki. To duk masu ciwo idan sun zo nakan yi addu'a na shafa ga jikinsu tsawon dare, gari na wayewa sai su tashi tangaram. Labari na ya watsu ko'ina, mutane suna ta tururuwa zuwa gare ni. Suka riƙe ni abar girmamawa, suna kawo mini kyaututtuka da gaisuwa iri-iri. Babu abin da na nema na rasa a wannan gari. Ta shafe shi, nan da nan sai ya warware daga cuta tasa. To dama Halliru alaihi salatu wassalam ya kan ziyarce ta a kowane dare na Juma'a. Aka yi gamo ranar da Abdullahi ya je ranar Alhamis ce da dare, bayan sun gama cin abinci shi da ita, suka zauna suna jiran huɗowar Halliru. Can sai gashi ya ɗauke su daga wannan ƙauye cikin ƙiftawar ido, ya dire su a fadar Abdullahi da ke Basra. Ya yi musu sallama, ya musu sallama, ya tafi. Da gari ya waye, Abdullahi da fadar nan ya shaida tasa ce. Yana cikin kakkaɓin abin sai ya ji hayaniyar mutane a waje. Ya leƙa ya taga domin ya ga dalilin hayaniyar, sai ya ga 'yan uwansa rataye, kowanne bisa iccensa. Dalilin wannan abu kuwa shine yayin da suka jefa ɗan uwansa cikin kogin Dijillati, sai suka wayi gari suna kuka tare da sallami suna cewa, kai can ɗan uwanmu, aljina ta ɗauki ɗan uwanmu, babu tsini babu dabara face daga Allah madaukakin sarki. Suka ɗauki labarin ƙarya suka kai wa halifa, suka kuma kwashi dukiya rigi-rigi suka kai masa, wai suna neman sarautar Basra da Kufa. Da ya kira su ya tambaye su, sai suka faɗa masa labarin nan na ƙarya da suka kitsa a baya. Wannan labari ya sanya halifa hushi, hushi mai tsanani. A wannan dare bayan ya sallaci raka'o'i biyu na kafin alfijir kamar yadda ya saba yi kullum, sai ya kirayi dukkan aljanu suka zo gare shi suna ƙasƙantar da kai. Ya tambaye su game da Abdullahi, suka rantse masa cewa babu wanda ya shafe shi. Suka ce mu ba mu san abin da ya same shi ba. Daga nan sai ga Sa'idatu 'yar sarkin aljanu Ahmaru ta gabato gaba ga halifa, ta fatsa masa abin da ya faru, ya sallami aljanu suka watse. Da gari ya waye, halifa ya sa a tuhunci Nasiru da Mansur. Masu fushi da fushin wani suka same su da duka fas fas fas, suka yi musu lalas. Da suka ga dai ana shirin hallaka su su duka, sai suka shafa wa kansu ruwa suka kwance bakin jaka. Yayin da halifa ya ji gaskiyar lamari, sai ya yi fushi da su fushi mai tsanani, ya daka wa dogarai tsawa, ku tafi da su Basra gaban fadar Abdullahi ku rataye su. Wannan shine abin da ya faru gare su. Yayin da Abdullahi ya ga 'yan uwansa a rataye, ya sa a kwance su, aka yi musu sutura aka rufe. Daga nan sai ya sirɗi sai Bagadaza, ya kwashe duk abin da ya faru gare shi tsakaninsa da 'yan uwansa da kuma yadda ya gane matarsa ya faɗa wa Halifa Haruna Rashid. Halifa ya mamaki da wannan labari, matuƙan mamaki. Ya kira alƙalansa duka tare da shaidu, ya sanya suka ɗaura wa Abdullahi aure tare da matarsa da ya samo a birnin duwatsu. Aka rubuta takardun aure, shaidu suka sanya hannu. Abdullahi ya shiga matarsa, suka san juna, suka zauna cikin farin ciki da daɗin rayuwa a birnin Basra. Har mai rusa jin daɗi mai raba tsakanin mutane ta zo musu. Tsarki ya tabbata ga wannan da baya mutuwa har abada. Tammad bilhamdulillahi. Wannan shine ƙarshen hikayar Abdullahi ɗan Falilu da 'yan uwansa, da fatar kun ji daɗinta. Hikaya mai takin birnin duwatsu ta zo ƙarshe a wannan rana.
Allah ya yarda a sati na gaba za ku ji mu ɗauke da wata hikayan mai nishaɗantarwa. Kada ku manta dai kuna sauraron hikayen daga bakin ni Shuraihu Usman a tashar Hausa Novel TV. Sannan bayan mun saka littattafanmu na audio a tashar Hausa Novel TV, da kwai website namu, wato shafinmu na yanar gizo-gizo, inda muke saka littattafai na karantawa da ma ebook waɗanda za ku iya downloading ku karanta su hankali kwance a cikin wayoyinku. Wannan website ɗin shine www.dlhausanovels.com.ng, www.dlhausanovels.com.ng, ko kuma ku searching a Google Hausa ebooks. In kuka searching za ku ga website namu a farko, sai ku shiga ku ci gaba da karance-karance. In kun ga dama za ku iya downloading, kuma duka ma ga waɗanda ba sa samun ganin videos namu idan mun ɗora, za su samu videos namu a can, don automatic ne muka saita. Duk bidiyon da muka ɗora a nan YouTube yana appearing a website namu na www.dlhausanovel.com.ng. Mun bar ku lafiya.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.